Then abu na gaba da za mu yi magana a kan shi shine ainihin wato measurement. A ilimin physics da ilimin ainihin wato kimiyya gaba ɗaya, measurement yana da matuƙar muhimmanci, domin shi ne yake ba ma scientist dama su iya bayyana duniyar da muke ciki accurately ba tare da kuskure ba. Domin a science measurement shi ne yake daga cikin wato abubuwa masu muhimmanci na measurement. Akwai abu na farko, akwai ainihin wato scientific accuracy. Me nake nufi da scientific accuracy? Ma'ana shi measurement, awo, yana ba da dama wato a samu wato daidaito a cikin ainihin wato al'amura na science, domin zai ba da dama a ba da value, ma'ana a ba da number ma kowane abu ake so a auna. Misali, idan ka je asibiti sai aka auna zafin jikinka, sai aka ce zafin jikinka 25 degrees ne misali. So ka ga 25 degree ɗin nan, wannan abun shi ya ba da damar a gano yanayin zafinka har a iya cewa okay, ga abin da ya kamata ka yi. Ina fata an gane. So saboda haka scientific accuracy kenan. Abu na biyu, yana da muhimmanci a cikin development of technology. Ƙirƙire-ƙirƙire na zamani, a misali GPS, smartphone, medical devices da ake da su da za ka je asibiti a auna ka a yi kaza, duka wa'innan kacokam ɗinsu sun dogara ne akan measurement. Bari mu ɗauki misalin GPS. GPS wata na'ura ce da ake amfani da ita wadda Amurka ta ƙirƙira. Wannan na'urar Rasha tana da nata, Europe suna da nasu, amma dai China tana da nata. So GPS ita kuma ƙirƙirar fasaha ce ta Amurka. To yadda GPS take, ana amfani da ita ne domin gano haƙiƙanin inda wani abu yake a doron ƙasar nan. Tana amfani da satellite guda 24 zuwa 32. Wannan GPS ɗin, ma'ana a cikin satellite ɗin nan, satellite guda huɗu a cikin 24 ko 32, to dole ne tana communicating da guda huɗu a koda wane lokaci. So tana auna nisanka da nisan kowane satellite inda ya bata. So kun ga awo ne take na time da distance na tsakaninka da wannan satellite ɗin, sai ta faɗi exact location ɗin abin da yake, kuma kusan 99% is accurate. Although ana iya manipulation, ko da yake yin manipulation kamar GPS spoofing ko jamming, duka wannan laifi ne a gwamnatance da hukumomi, but amma ana iya wannan, for the sake of karatu kawai na kawo shi. So misalin GPS kenan, satellite. Sa'annan yana ba mu dama akan standardization measurement. Me nake nufi da standardization? Abin da nake nufi da standardization shine, ma'ana a duk duniya idan an ce mita, kowa ya san menene mita, wanda a da ba haka abin yake ba. Zan yi bayani in na zo akan maganar SI unit. So wannan su ne kaɗan daga cikin mahimman ko kuma abu wato mahimmancin da measurement yake da su. So abu na gaba da za mu yi magana shine Physical quantity. Menene physical quantity? Is a property of matter or energy. Is a property of matter of energy that can be measured. Ko kuma mu ce is any property of matter or energy. Wato physical quantity sifa ce na matter ko kuma energy. Akwai bambanci tsakanin matter da energy. Za mu zo mu yi su a chemistry insha Allah. So it's any property of matter of energy that can be measured. Ma'ana duk wata sifa ta matter ko ta energy wanda ana iya auna ta, wannan shi ake kira da suna physical quantity. To shi physical quantity, duk wani physical quantity da ka sani dole ne yana da abubuwa guda biyu a tare da shi: yana da unit, yana da ainihin wato value. Menene unit? Unit shine abin da ake aunawa da shi. Misali, idan ka je kasuwa, in ka sayi shinkafa, shinkafa shine shinkafa da ka saya. In ka sayi shinkafa mudu 2, mudu ɗin nan shine unit, ma'ana shine abin awo. 2 ɗin nan shine value ɗinka. Ina fata an fahimta, shine value ɗinka. So shinkafar ita ce kake aunawa. So shinkafa ita ce kaman physical quantity. Mudu ɗin shine unit ɗin, abin awon. Ina fata an gane. Sannan value ɗinka, ma'ana abin da ke nuna maka kwatankwaci ko kuma gwargwadon abin da kake aunawa, shine numerical value ɗin, wanda shine 2. So da haka ainihin wato duk lokacin da aka samu physical quantity, dole ne zaka samu akwai numerical value a tare da shi, akwai ainihin wato kuma unit a tare da shi. Na misali, length, tsawo. A tsawo dole zaka samu ainihin wato misali idan muka ce tsawon one table ko tsawon bishiya 5 ne. So kaga ba abin da za mu fahimta a nan wurin. Me yasa? Saboda ba mu ambaci unit ba. Amma da za mu ce tsawon bishiyar mita 5 ne. So kaga ina faɗin mita ko centimeter, yanzu ka gane me nake nufi. So mita ɗin nan shine unit. 5 da muka ambata kuma shine ainihin wato numerical value wanda ke da alaƙa da shi physical quantity ɗin. Ina fata an gane. So wannan shine physical quantity. So amma physical quantity ɗin nan sun kasu gida biyu. Akwai fundamental physical quantities, akwai kuma derived physical quantities. Akwai fundamental physical quantity, akwai derived physical quantity. A wannan bidiyo za mu faɗaɗa bayani ne akan fundamental physical quantities insha Allah. Fundamental physical quantities su mene? What are fundamental physical quantities? Ga definition ɗinsu. Fundamental physical quantity are the basic independent building blocks, ina fata an gane, building blocks that All other building blocks, okay, sorry, that are used to obtain all other quantities by multiplying or dividing the fundamental physical quantities. Su fundamental physical quantities su ne basic, su ne ƙashin baya. Ina fata an gane, su ne ƙashin baya wanda duk wani quantity da su ya jingina domin ya samar da unit ɗin shi. Shi ne ma'anar basic. Independent, su ba su jingina da kan kowa ba, amma other quantities sun zama dependent a kansu. Building blocks kuma su ne suka samar da unit na kowane quantity, shine ma'anar building block a nan, that are used to obtain all other quantities, wanda da su ne ake amfani domin a samo dukkanin sauran quantities ɗin. Ana amfani da fundamental quantities ne ta hanyar multiplication ko kuma dividing, sai a samu sauran quantity. Misali, idan muna neman area, area kun ga unit ɗin area length times width. Kun ga length tsawo, width faɗi, faɗi ma tsawo ne. So da haka length ne ake yin multiplying ɗin shi guda biyu sai a samu area. Wannan shine ma'anar ainihin wato sauran quantities. Wannan is a derived quantity. So kun ga ta dogara ne da fundamental quantity, wato unit na fundamental quantity, domin ta samu nata unit ɗin. Ma'ana sauran derived quantities, wasu quantities sun dogara ne da ainihin wato unit ɗin su fundamental quantities domin su samu nasu unit ɗin. To su nawa ne? Fundamental quantities guda bakwai ne. Muna da length, wanda shine tsawo. Muna da mass, zan yi bayanin meye mass, amma a taƙaice ina iya ce muku, muna iya cewa, ku ji, muna iya cewa nauyi. Akwai time, akwai temperature, ma'ana ainihin yanayin zafi ko yanayin sanyin jiki, na electric current, ma'ana ƙarfin hasken wuta, amount of substance, ma'ana wato yawan matter da take cikin ko kuma yawan particles da suke cikin jikin wani jiki. In na ce jiki a nan, ba ina nufin jikin ɗan adam kawai ba, wannan is a body. Ina fata an gane. So yawan matter da ke cikin shi, sannan shine amount of substance. Sannan muna da ainihin luminous intensity, ma'ana ƙarfin haske. Ina fata an gane. Za mu faɗaɗa bayani akan kowane ɗaya da izinin Allah. Abu na farko da za mu ɗauka shine length. Menene length? Length, symbol ɗin shi L. Length symbol ɗin shi shine L. In ka ga L, ana nufin length. So menene length? Wato ana amfani da L domin wakiltar length, kuma is a measure of a distance between two points. Ma'ana shi nisa ana is a measure of distance between two points. Misali, daga nan zuwa nan A, B. Da distance da ke tsakanin nan shine ainihin length, ko kuma daga nan zuwa nan, distance da ke tsakanin nan length ne, although height ne. Ina fata an gane. Sannan faɗi is a high length ne. So kenan dai wato me muke ƙoƙarin ganewa ta hanyar length? Muna ƙoƙarin gano ainihin wato na farko distance between two points, ma'ana nisan da ke tsakanin abubuwa guda biyu. Misali, nisan da ke tsakanin edge ɗin wannan abun da edge ɗin wannan abun length ne. Ina fata an gane. Misali, a nan nisan da ke tsakanin daga nan zuwa nan length ne, daga nan zuwa nan shine height, shi ma length ne. Sannan daga nan zuwa nan shine faɗi, width, shi ma length ne. Ina fata an gane. So da haka wannan muna ƙoƙarin mu gane. Sannan ana amfani da tsawo domin gano gwargwadon tsawon wani abu a bashi, domin a, sorry, domin a gano gwargwadon tafiyar da wani abu ya yi. In na jefa wannan abun, to yanzu idan ina so in gano daga nan zuwa can nisan da ya yi, length ne zan auna. So linear ainihin wato dimension ne. Ina fata an gane. So da haka daga nan zuwa nan sai mu auna mu gani. Sannan ana amfani da length domin gano size da extent of an object, ma'ana a gane girma ko kuma yadda wani abu ya faɗaɗa. A iya gano height na object, ko a iya gano width na object, ko kuma depth, ma'ana nisan rami ko wani abu. Duka wannan length ne ake amfani da shi. It's a linear dimension. Sa'annan to ya kamata kafin mu yi nisa mu san menene ainihin wato unit. A ilimin kimiyya, unit yana da ainihin wato wata ƙa'ida ce da ake amfani da ita domin wato bama physical quantity gwargwadon ainihin value da za a iya ganewa. Wannan shine unit. Hanya ce ko kuma ƙa'ida ce da ake amfani da ita domin bama physical quantity wato value, numerical value. In nace value a nan, ina nufin ɗaya, biyu, dubu, ɗari, 50, 30, shine value, numerical value. So domin a gane haƙiƙanin shi, shine unit. Wannan unit ɗin akwai ainihin wato idan na ce shinkafa, buhun shinkafa, nauyin buhun shinkafa kg 50 ne misali. So yanzu kun ga nauyi nake aunawa, nauyi is a physical quantity. Amma in nace ainihin 50 shine value ɗin, amma unit ɗin shine kg. Ina fata an fahimta. So unit ɗin nan sun bambanta. A da ƙasar America tana da unit ɗinta da take amfani da shi domin auna tsawo ko wani abu. Ƙasar China tana da nata, Europe, Birtaniya suna da nata, France suna da nasu. So sai ya zamanto akwai wato rikici na kasuwanci. Kamfani da ke China zai auna da irin unit ɗin shi, wanda idan ya ba ma kamfanin wato da ke America ba za a gane me yake nufi ba. So sai a 1960 sai aka yi taro a France. Wannan taron shi ne taro na 11 na General Conference on Weight and Measures. Wato an yi shi a France. A wannan taron ne aka tabbatar da yin amfani da ainihin wato unit guda ɗaya wanda duk duniya za a iya amfani da shi a harkar cinikayya, a harkar kimiyya, a harkar lissafi da sauran al'amura gaba ɗaya. So wannan unit ɗin da aka yi yarjejeniya a kan shi shine ake ce ma SI unit. SI unit. International System of Unit. SI unit. Amma sai aka ce, sai aka fara a wajen rubutawa, sai ka fara rubuta wannan International System of Unit.
Ina fata an fahimta. Abu na gaba da za mu yi magana a kan shi shine mass. Ana amfani da M a matsayin symbol, ma'ana letter da ake amfani da ita domin wakiltar mass. So menene mass? Wato akwai, kafin mu fahimci mass, dole sai mun fahimci wasu abubuwa guda uku. Abu na farko, matter contribution. Abu na biyu, energy contribution. Abu na uku, resistance to inertia. Menene matter contribution? Matter contribution wannan yana nufin idan ka haɗa, akwai, ɗazun na yi mana wata magana, na ce a cikin kowane atom akwai proton, akwai neutron, akwai electrons. Wa'innan abubuwan guda uku su ne manya-manyan abubuwa da suka haɗu muhimmai, wanda suka haɗu suka samar da kowane atom. So in ka haɗa nauyinsu, wa'innan abubuwa guda uku, in ka haɗa nauyinsu, to shi ne ake nufi da ainihin wato matter contribution. Energy contribution. So yanzu su wa'innan proton ɗin nan da neutron, in ka samu atom, a tsakiyar atom akwai abin da ake ce ma nucleus. Shi wannan nucleus ɗin nan ne inda proton yake, nan ne inda neutron yake. Proton yana da positive charge, shi kuma neutron bai da charge, is neutral. So wannan akwai wani binding force ko binding energy, ma'ana wani energy, wani ƙarfi wanda shi ya haɗa proton da neutron suka manne da juna, ya zamanto ba za su iya rabuwa ba. So sai mun yi la'akari da shi kafin mu iya gane haƙiƙanin abin da mass yake nufi. Sannan abu na uku, akwai resistance to inertia. Ma'ana resistance to inertia shine wato ƙarfin muƙawama ko kuma ƙarfin jurewa wadda wani abu yake da ita, wanda yake amfani da ita domin hana motsi idan ka tura shi ya yi motsi. Misali, wannan abun in dutse ne, misali a ce wannan allon, wannan board ɗin dutse ne mai ƙarfin shi, mai girman shi, dutse ne wanda yake da girman shi. Kun ga in zan tura shi, ina buƙatar in yi amfani da ƙarfi da ɗan yawa in ka kwatanta da yadda zan tura wannan. Me yasa? Saboda wannan yana da inertia da yawa, ma'ana yana da resistance. Bari in ba mu misali da cutar malaria ko typhoid ko wata cuta. Za ku ji ana cewa ai yanzu ainihin wato malaria tana bijire ma maganinta, ma'ana tana resistance. Meye ma'anar resistance ɗin? Bijirewa. Ai in ka sha maganin malaria ko ka sha maganin typhoid ɗin, ita su ƙwayoyin cutan sai su riƙa ƙoƙarin hana maganin yayi aiki saboda bijirewar da suke yi. To wannan shine typical inertia a real life. So saboda haka in ka samu kaman dutse, yadda za ka tura dutsen nan, dutsen ba zai turu da kyau ba gare ka, ko kuma in ce dutsen ba zai turu cikin sauƙi ba, saboda yana da high inertia, yana da great inertia. So wannan inertia ɗin yana taimakawa wajen mass na abu. Kenan abubuwa uku suke taimakawa a cikin mass. Abu na farko shine ainihin nauyin particles, protons, neutrons, electrons. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu shine binding energy, energy wanda ya haɗa wa'innan proton da neutrons a cikin nucleus na atom, tsakiyar atom. Abu na uku shine ainihin wato resistance to inertia, ma'ana yadda ƙarfin yadda yake muƙawama, ƙarfin yadda yake iya wato in abu yana tafiya ka hana shi yayi tafiyan, ma'ana ko kuma in bai tafiya ka sanya shi yayi motsi. To yadda za ka yi amfani da ƙarfi wajen yin haka shine resistance to inertia. So wa'innan abubuwan guda uku su ne za a duba kafin a iya gane menene mass. Saboda haka to yanzu tunda mun gano wa'innan abubuwan guda uku, bari mu ji menene mass. Definition na mass kenan za mu yi yanzu. Mass is a total amount of matter. Mass is a total amount of matter and energy. Mass is a total amount of matter and energy contained in a body. Kullum na gaya mana, in na ce body ko in na ce system, ina nufin kamar wannan is a system kawai a physics. Na ce wannan system, ina nufin wannan abu, wani abu dai kowane iri. So in a system including its resistance to inertia. Wannan shine ainihin wato ma'anar mass. Mass is a total amount of matter, energy contained in a system including its resistance to inertia. Ma'ana mass adadin yawan matter. Adadin yawan matter ɗin nan ina nufin yawan nauyin protons. Ina fata an gane. Adadin nauyin protons. Sannan energy da kuma influence na binding energy. Me nake nufi da influence na binding energy? A duk lokacin da aka samu ainihin wato energy da yake haɗe a cikin wannan nucleus na atom, so idan ka haɗa shi tare da nauyin su wa'innan protons ɗin, su electrons ɗin suna, misali ga atom nan, ga nucleus nan inda proton da neutron suke, to su kuma electrons suna nan gefe. So in ka haɗa nauyin wa'innan gaba ɗaya da energy da yake haɗe ya haɗa wa'innan na tsakiya ɗin, to sa'annan kuma tare da ƙarfin da yake da shi na muƙawama, wannan shi ake kira mass. Ina fata an gane. Yana da bambanci ainihin wato da ainihin wato weight. Menene weight? Weight akwai bambanci sosai. Ina fata an gane. Shi mass baya canzawa, is a constant value ko ina kake a duniya. Misali, idan kana Kano, mass ɗinka ba zai ci, in mass ɗinka 50 kg ne, to ainihin wato in ka je Kaduna ko ka je duniyar wata, mass ɗinka is 50 kg, ba zai canja ba. Amma weight yana canjawa. Weight inda babu gravity sosai, saboda shi weight kafin nan, weight is a force with which Earth pulls object toward its center. Shi kuma weight force ne, ƙarfi ne, ma'ana a nan duniyar da muke ciki, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya halitta wani maganaɗisu Wannan maganaɗisin ana ce mai gravity. Wannan gravity ɗin babu shi a sama. To a nan zan yi challenging ɗinku. Akwai wata aya a cikin Alƙur'ani mai girma wadda take ƙarara ta nuna mana cewa babu gravity a sama. Wace aya ce? Ina son a rubuta min nambar ayar da surar a cikin comment section a ƙasan bidiyon nan. So babu gravity a sama. In ka je duniyar wata, babu gravity a sama, babu wannan gravity ɗin. In kai sama sosai, ko kafin ka je yadda kake yin sama gravity yana raguwa. Gravity yana nan a cikin duniya ne kawai a ƙasan nan. Ina kuma sanar da ku cewa, okay, a nan nake sanar da ku cewa videos ɗin a wannan chapter ɗin, bayanan da na yi a farkon bidiyo na abin da chapter ɗin ta ƙunsa, na karkasa bidiyo ɗin zuwa parts, part 1, 2, 3 haka. So amma na haɗa duka wa'innan karatun gaba ɗaya a cikin PDF wanda na yi shi a harshe na Hausa da rubutu mai kyau da zane da illustration na hotuna, da duk inda yake buƙatar a yi bayani an yi bayanin shi. Zan haɗa link ɗin wannan PDF a cikin description na wannan video. Wanda yake buƙata sai ya bibiya, ya bi links ɗin saboda ya je ya samu wannan video ɗin. Ina godiya sosai. Ku yi subscribing, ku yi sharing, sa'annan ku kuma danna ƙararrawa domin samun sauran videos ɗinmu. Muna godiya. Fajazakumullahu anna wa an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama khaira.